Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce, assalamu alaikum malam, kayi bayani akan yin magana mara amfani. To ya makomar mutanen da suka mai da cin mutunci, habaici, ƙage, yarfe a matsayin sana'a kamar sojojin baka? Lallai lokacin ina Hisba na taɓa gayyatar sojojin baka, na shirya musu samina akan yadda za su kiyaye bakinsu wajen faɗar maganganu na ƙage ko na ƙarya ko na ziga ko habaici ko shagube ko na waɗanda za su kawo fitina ko rashin fahimta. Na ce musu ba laifi ba ne ka tallata gwaninka ka kuma faɗi falalarsa, in ma yana da karamomi duk ƙara, amma ba sai ya haɗa kuma da kayiwa wani ƙage, kayiwa wani sharri, kayiwa wani wato cin mutunci, ko kayiwa wani shagube, ko kayiwa wani gugar zana. Waɗannan abubuwan duk da kai kamai da su sana'a, wanda za mu ji a can gaba akwai babi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharrin mutum shine wanda kake tsoronsa dan kai ya maka sharri. Akwai wanda zai zo ƙofar gidanka in yayi sallama da gudu zaka fito ka ɗauki abu ka bashi. In ba haka ba yana wucewa sai ya je ya shiga rediyo ko ya shiga jarida ko ya shiga wasu ko ya shiga wani hanya ta kafa ya je ya ci mutuncin ka, ya maka sharri, ya maka kage. Akwai wanda ake ba su ba dan ana son su ba, dan tsoron bakinsu. Bakinsu shine jarinsu, bakinsu shine fatanyarsu ta noma, shine galmarsu, bakinsu shine rumfarsu ta kasuwa, da shi suke cin abinci. Idan suka gane wane yana faɗa da wane, to sai su je su ci mutuncin wane don wannan ya ji daɗi ya biya su. Kuma lokacin da yawa sun ji daɗin wannan gayyata da na musu, kuma sun faɗi maganganu, kuma sun ce za su je su kiyaye. Wanda yake ba saurare nake ban suna ba ko sun kiyaye ko ba su kiyaye ba. Sannan wata ran a Freedom Radio na je, sai Alhaji Ado Muhammad yake ce mun, kaga inda mutanen suke zama can, zaka je ka tarar su sojojin bakan suna tare a guri ɗaya na dukkan jam'iyyun gaba ɗaya, ana tattauna ya za a yi. Kagan su can, na ce, a duk ku ne? A kai wannan ba kai ne kake ce wancan wancan? Ai malam duk sana'a ce ai. To kaga wani zai ce, to kai ɗan taɓo min, taɓo min nawa, ni ma ɗan taɓo maka naka, abinda nakan ya baka da abinda na ya bani sai mu raba. Yaga mutum ya haƙiƙi ce, to ina ya samu bayanin? Daga na jikin wancan. Shi ma kuma sai ya samu bayani daga na jikin nasa, shi ma sai ya ba wancan. Sai wancan ya tsunkuno nan, sai ce ranka daɗe an fa taɓa mu, dole fa mu shiga mu kare kanmu. Sai a ce to ungo abin karewa kuma ga naka. Shi ma wancan sai ya ce ranka daɗe an fa taɓa mu, sai fa mun kare kanmu. Shi ma sai a bashi na kare kan kuma a bashi nasa. To wannan wutar ta mutu, su fa tukunyarsu ta sauka daga kan sanwa. Shi sa wani da nake ta wani yunkuri, lokacin da nake ta wani yunkuri na zirga-zirga tsakanin naga an samu sulhu tsakanin Kwankwaso da Ganduje, da malaman da na kwasa muka je Kaduna ƙarƙashin jagorancin cibiyar dimokuraɗiyya ta Mambayya House, da manyan malamai, da manyan attajirai, da manyan professors, da manyan kaza, muka je Kaduna muka zauna da Kwankwaso, muka zo muka zauna da Ganduje, ya faɗi nasa, ya faɗi nasa. Muna ta zirga-zirgar yadda za mu kawo musu fahimta. So ne ce malam, kuna faso ku hana mu cin abinci. Ai mu in ana faɗa tsakanin babba da babba, to a wannan tsakanin mu kuma anan muke cin abinci. Su da ka Allah ya haɗa kansu don mu ci abinci. Suka ce ai ana in ba fati masu biyu masu ƙarfi, to sai mu shiga gida ɗaya sai mu tsaga gidan. Kaji sana'arsa, su tsaga gida ɗaya sai su karɓa a hannun wannan, su karɓa a hannun wannan. Suka ce to mu in aka zauna lafiya malam ba a wata rigima, to mu abincinmu ne za mu yi asara. Isa wannan ƙoƙarin da kuke ta yi, Allah ya ba ku lada a matsayinku na malamai, amma mu fa ba ma so a shirya a karam kallah. Na ce to kun gaji, to haka suke. Wannan ya ce Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Malam, shin ya halatta idan mutum ya je aikin haji ya dinga yin bidiyo da hoto yayin da yake gudanar da ibada? Kana tsakar gudanar da ibada bai kamata ka ɗau hoto ko bidiyo ba, don bai ma kamata a ce kai da kake ibada hankalinka yana lahira. Ina maganan kuma kana ɗawafi kana haka, Allahumma gafirli, Allahumma arhamni. Wa kake nuna to? Shi wanda zai maka gafara ya ji kanka, ai baya buƙatar wannan. Na gida kake nuna cewa ga ka kana cewa Allah ya maka kaza. Wannan sirri ne tsakaninka da Allah, bai kamata kyamara ta shiga tsakani ba. Nan gaba fa wataƙila ma in aka bar mutane nan gaba wani ana sallah ma fa zai haka ya ce Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, yayi ruku'u ya ɗauka. Wani malami yake cewa a Saudiya, yake cewa, ya ce yanzu abin ya kai ma ko sadaka za a ba wa fakiri, sai mutum ya haka sai ce okay karɓi, to kama gefen. In ka kama gefen ba zai saka maka ba sai ya yi muku salfi cewa yana miƙa ma sadaka. Kai sai da ta kai fa wani babansa ne a gadon mutuwa ba shi da lafiya, yana shure-shuren mutuwa, ya yi musu salfi shi da uban, yana nuna duniya ga babansa yana shure-shure zai cika. Akwai wanda kuma baban ya rasu yana kan gadon rashin lafiyar, ya yi musu salfi shi da gawar baban, yana nuna duniya. To kaga abin ya zama harkar ibada tsakaninka da Allah hoto ya shiga. To wa kake ɗaukar wa hoton? Kana ɗawafi kana ɗaukan hoto, kana sa'ayi kana ɗaukan hoto, kana jifan shedan kuma kana yin hoton jifan da kake wa shedan. Me alaƙar hoto da ibadar da kake yi? Wanda ake son a samu khushu'i, a samu ɗumanina, a samu nutsuwa, ka yi fana'i, zuciyarka ta zama kawai Allah take kallo. Haga ibada ana sallah ana ɗauka, ana zakka ana ɗauka. Ka yanzu maran nan ranar da dokta Allah ya ji kansa ya rasu, sai da na ga wani a cikin kabarin yana yin live video. Ana saka dokta a cikin kabari, wani yana live video. Na ce in agaji ku hana wancan. Me buƙatar ka zo ana binne mutum ka zo kai live? Wa kake nuna to? Kun ba da sanarwa jama'a sun zo, shikenan. Ba da buƙatar kuma sai an shiga har cikin kabari kuma ana yin hoto. Harka hoton nan yanzu ta zama fitina. Da mun haɗu da mutum a Saudiya, malam mu yi hoto, na ce a ai faɗakarwa. Ni na fara canza tunanin sun ce akwai hadisi, duk wanda muka haɗu sun ce ɗauki hadisi guda sai ka yaɗa shi, karatu ne. Amma hoto na da kame amfaninsa? Karama kalla mun je mun gan ku ne ba a yarda. Na ce to a yi bidiyo a yi wa'azi. In ka je da wa'azin za a gani, a yi wa'azi. Su da aka sai ce kunna bidiyo in karanta hadisi. In na faɗi wani hadisi da abin da ya kunsa na falala, ka gan ka je ka nuna mutane sun amfana da saƙon. Maimakon hoto ba abin da na ce ba abin da ka ce. To shine na fara canza tunanin mutane, sai aka yi ta yin bidiyo. Kowa zo sai in ce akwai hadisi ɗaya, sa bidiyo. Nuna mun ana karanta da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Jama'a ne sanci biɗa. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Wani hadisi daga Nana Aisha ya ce kaza, sai a karanta da hadisin sai a tafi. To sai ya zama ana ba su saƙon hadisai da ayoyi da kuma faɗakarwa da hikimomin malamai, sai aka ta yaɗa waɗannan maimakon a ta yin hoto. Kuma wata ran hoton ma ya fara zama matsala, domin wani ya ɗauki hoto da wasu malamai, sai je yake nuna a wani gari cewa ai shi almajirin malaman ne. Haka yadda da shi, haka yi mu'amala kuɗi da shi, kuma ya cinye kuɗin ya gudu. Shi yasa nan gaba in ba a san mutum ba ma fa, malam koma gefe mu yi hoto da ce daga ina kake. Dan wani in kuka yi hoto da shi sai a ɗauka wata alaƙa kuke da shi keɓantacciya. Shi kuma zai iya zuwa ya amfani da wannan hoto ya je ya yi wata ɓarna ya nuna ai tare ma kuke. Wani kuma haka ne, tabbas ƙauna ce da soyayya, zai ɗauki hoto don ya koma garinsu, in an yi musu cewa bai ganka ba, to ga hoto. Ga hoto, gashi ma ga ka gashi.
Saboda shi abin alfahari na garinsu, ya gamu da wani malami da yake jin labarinsa, sun yi hoto, ya je garinsu, shi ma ya dinga nuna hoton. Shi a ashe ko gaske ne. To wani kuma zai iya zuwa ya amfani da hoton ya je ya cuta. So da haka ganin kowane malami a duniyan nan tare da wani a jikin hoto ba yana nufin suna da alaƙa ba ne. Wata alaƙa iya tanke kenan, an haɗu an ɗauki hoto an watsi. So da haka ya kamata mutane su fahimci wannan. Wannan ya ce, malam, menene hukuncin cirewa jariri beli? Ai na yi bayani a can baya cewa a musulunce, a lafiyance babu, amma a al'adance akwai. In al'ada za ka yi sai ka cire. In kuma ka tambayi likita za su ce ba a cirewa a likitance. In ka tambayi malamai za su ce ba a cirewa a musulunci. Amma ka tambayi al'ada sai a ce ana yi al'ada. To sai ka ga wanne za ka yi. Wannan ya ce, Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Tambaya ta shine, malam, na yi rantsuwa sai ka fara ta kama ni, aka ce min sai na yi azumi 3, na kuma yanka rago ko wata dabbar na yi sadaka don neman tuba. Malam, don Allah yaya hukuncin abin yake? Hukuncin rantsuwa ga wanda ya rantsuwa, ita rantsuwa kashi 4 ce. Akwai rantsuwar da guda biyu ce ba a musu kafara, akwai guda biyu ana musu kafara, duk yana nan a risala. Guda biyu da ake wa kafara, misalin suka ce na rantse yau ba zan yi kaza ba, sai kuma kaga maslahar ƙara ka yin. Kamar misali kana da ɗan uwa sai ya ɓata maka rai, sai ka ce na rantse da Allah ni nake ci da kai ba zan ƙara ci da kai ba. Sai kuma daga baya ka baka haƙuri cewa to in baka ci da shi ba ina zai samu. To sai ka ce to ai na riga na rantse. Sai a ce to ai duk da kayi rantsuwar zaka iya mata kafara ka ci gaba da ciyar da shi. Wani ta ke kira kafara da ake wa rantsuwar da kai abu kuma kaga ci gaba da shi. Sannan akwai abin da kuma zaka ce sai kayi, sai kuma kaga rashin yin ya fi alheri. Da ka ce sai kayi kuma kaga barin ya fi alheri, to shi ma sai ka yi kafara akan wannan. Rantsuwa biyu da ba a musu kafara, ɗaya kuma rantsuwa akan ƙarya, ita sai dai tuba. Ka ce wallahi an yi kuma ba a yi ba, wallahi ba a yi ba kuma an yi. Ita dama tana magana akan abin da ya wuce ne, da haka shi yasa za ta iya zama ƙarya tunda an riga an yin ko ba a yi ba ɗin. In ka ce an yi ba a yi ba, ka ce ba a yi ba an yi, to shine rantsuwar ƙarya. Ita rantsuwar dole sai akan abin da ya wuce, tunda abin da zai zo bai ma zo ba. Ita kuma rantsuwar da ake kafara akan abin da zai zo ne, zan yi ba zan ba, kaga gaba kenan. An yi ba a yi ba baya, to ba an yi ba a yi ba, to dole ne ko an yin ko ba a yi din ba. Kaga abin da aka yi kace ba a yi ba kayi ƙarya, abin da ba a yi ba kace an yi kayi ƙarya. To wannan ita ce ake mata, ba a mata kafara, sai dai a yi ta istighfari, a ta tuba. Akwai kuma rantsuwar da kai ta akan sabon harshen ka ya saba da rantsuwa, ba ita kake kulla ba. In za ka ji ya saba da wallahi, komai sai ce wallahi, wallahi na sha ruwa, wallahi na ci abinci, wallahi na ɗauko shi, wallahi na je mu karatu, wallahi muna wajen karatu, wallahi mun shiga, wallahi mun fita. Ita ake kira la yu'akhizukum Allahu bil lagawi fi aymanikum. La wallahi bala, komai sai ya sa wallahi. Shi wallahi sa ba ta rantsuwa bace, ta sabon baki ce, cikon magana ce. Wallahi ya zo, wallahi ya tafi, wallahi shi wallahi cikon magana ce a gurinsa. To wannan ba ta da wani kafara, don ba kulla ta ake a matsayin rantsuwa ba, ta zama labari. To wannan Allah ya ce ba zan kama ku da irin wannan ba. To in za ka yi kafarar rantsuwa kuma ba fa azumi ake farawa ba. Fa kafaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam. Sai ka rasa abincin da zaka ci da mutum 10, ka rasa abin da zaka musu tufafi mutum 10, ko mace ko namiji, ka rasa bai wanda zaka yanta. In babu ɗaya daga cikin ukun nan, to sannan sai ka yi azumi 3 ko a jere ko a rabe. Kun ga ashe ba ma azumin ake fara yi ba, ciyarwa da miskini 10 ne ko tufafi ga miskinai guda 10. Kaga batun yanka rago ma bai taso ba. Wataƙila shi malamin ina ga miyarsa ce ta ɗan kwana biyu ba a sa nama ba.
Malam, wata matsala ce muke a cikinta ni da 'yar uwata. Malam, ina da ƙanwa mutuniyar kiki wallahi. Ba ta da tarin ƙawaye ko ba ta da tarin samari, ko babu abin da take nema ta rasa a gida. Komai ana yi mata, amma tana da saurayi guda ɗaya. Mun yarda da shi, amma ya ci amanar mu. Ya yi wa ƙanwata ciki, ko ba wanda ya sani. Yau wata 5 zuwa 6 ba ta gida. Sai shekaran jiya muka sani, ni da yayata. Amma idan mahaifinmu ya sani zai iya guduwa, zai iya mutuwa, ko kuma wani ciwon ya kama shi, saboda shekarunsa sun tafi da yawa. Sai muka yanke shawara ni da 'yar uwata akan a zubar da cikin. Yanzu haka an zubar da shi jiya. Amma hankali na ya ƙi kwanciya malam. Don Allah malam, ina neman shawara. Shawara bayan kin gama. Wannan shi ake kira tsaka mai wuya. Waɗannan abubuwa sun sha faruwa, ba su ne farko ko ƙarshe ba. Na ga abubuwa da yawa irin wannan. Abubuwa da yawa masu ban takaici, masu kama da wannan da wanda suka fi wannan muni. Saboda haka abin da zai faru ya faru. Dama cikin ne matsalar kuma kun zubar. Sannan dama kuma abin da muke ta faɗa kullum, a daina yadda da dogon zance, da dogon sabo, da doguwar tafiya, da daɗewa ana soyayya. Soyayya baka shirya ba, baka gama karatu ba, baka NYSC ba, baka yi aiki ba, baka samu kuɗi ba, kuma ka shiga neman aure tun kana ɗalibi ka shiga neman aure. Kai ko ka gama karatu fa ba za kamata ka shiga neman aure ba. Yanzu ka ce in ya gama karatu, to bari ku ji lissafin. Idan ka gama shekaru, ka gama karatun ka kaf, ka tafi NYSC ka shekara guda, nawa ake ba su albashi NYSC? Misali 30,000 ne da nawa? Da uku. In baka kashe ko kwabo ba, an haɗa na shekara nawa? Ya kai 500? To 300 da wani abu da 60. To 360 zai aure? Kaga aje wannan magana. Idan ka gama NYSC fa sai ka ɗauki takardarka ka tafi neman aiki. Sai ka samu aikin ma. Sannan aikin mai digiri in ya samu kamar nawa ya kamata a fara bashi? To misali 40, 50, mu bashi 50, mu bashi ma 60. Mu bashi 60. Idan an fara baka 60,000 baka cin komai, abinda za ka tara a shekara nawa? 700. 700 ne zai ma aure? Baka ci komai ba na shekara guda, 700. 700 ne zai kama maka haya shekara ɗaya? 700 ne zai maka lefe? 700 ne zai maka hidimar aure na shekara guda? To haɗa na shekara biyu, 1,400,000. 1,400,000 ne zai ma aure? Haɗa na shekara uku, miliyan 3 da. So da haka shi yasa abin da ya kamata ka in kana ɗalibta ka haɗa da sana'a. In kana ɗalibta ka haɗa da sana'a. Shi yasa za ka ga duk abokanka da suke kasuwanci sun yi aure, kai kaɗai ne ka makara. Saboda hanyar da ka biyo ba hanya ce ta da za ka yi aure da wuri ba. Ka tura auren nan bayan shekara 10 da gama karatunka, shine za ka same shi da ɗan gidanka da ɗan ka ɗan tara wani abu. To kuma wai kuma tun yana level 1 kuma ya fara zance. Ka ji fa mutumin da yanzu gashi muna masa lissafin sai bayan ya gama karatun da shekara 10, ko kuma yanzu ya fara zance. Kai kanka ka san ɓata wa juna lokaci ake. Shi yasa da late comer ya zo sai ya buge su ya tafi kawai.
Yasa ku dinga gaya kanku gaskiya. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Malam, mene gaskiyar magana da ake cewa rabe-raben tauhidi guda biyu, tauhidul uluhiyya da rububiyya, ai uku ne ma? An ce Shekul Islam Ibn Taymiyya ne ya raba su, ba a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Allah mai da malam gida lafiya. Wato ba Shekul Islam Ibn Taymiyya ne ya raba ba, Qur'ani ne ya raba. Bari ku ji ayar da kanku za ku yi hukunci. Kamar yadda ai ba annabi ne ko Laraba ne suka ce a cikin ilimi akwai ilimin nahawu, akwai fi'ilu da harfu da ismu ba. Kwata-kwata ba a san wannan a cikin Laraba ba. Amma istiƙira'i ne, an bi maganganun Larabawan kaf an tabbatar babu kashi na huɗu. Da haka aka ce ismun wa fi'ilun harfun kalim, kalamuna lafzun mufidun kastaqim, wasmun wa fi'ilun summa harfun kalim, wahiduhu kalimatun wal qawlu am, wa kalimatun biha kalamun qad yu'am. Amma ka koma cikin Larabawa, ba wanda zaka ja ce maka Larabci ya kaso akwai ismun, akwai fi'ilun, akwai harfin, babu. Istiqra'i ne, bincike ne ya tabbatar da haka. To haka nan duk littattafan da muke karanta na fiqh muka haka sai dai mu zubar da su, domin sun ce farillan sallah guda nawa ne? A hadisi akwai farillan sallah guda nawa ne? A Qur'ani akwai? Malamai sun yi haka ne don su sauƙaƙa maka fahimtar sallar. Sai a ce nawaqidul wudu'i guda kaza, farillan sallah guda kaza, sunnonin sallah guda kaza, mustahabban sallah guda kaza, sharuɗan ingancin sallah guda kaza, farillan alwala guda kaza, sunnonin alwala guda kaza, duk waɗannan guda kaza, rukunan aikin haji guda kaza. Amma a hadisi kaf da Ƙur'ani ba za ka ga inda aka faɗi waɗannan adadin ba. Me yasa malamai suka karkasa shi? Ko kuma a zo ana babul wudu'i, babul salati, a hadisai kaf babu inda zaka ji annabi ya ce babun kaza, babun kaza. Duk malamai suka yi wannan don su sauƙaƙa maka fahimtar abin. To da Allah ya ce rabbus samawati wal ard, kalmar me ta fito? Rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma. Sai ce fa'abudhu, sai ce wasdabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. In ka ɗauki rabbu samawati wal ard, ana ka ciro rububiyya. So da ya ce rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, kenan rabbu shine rabbu samawati wal ardi ma bainahuma, sai zama shine khaliqus samawati wal ardi, malikus samawati wal ardi, mudabbirus samawati wal ardi. Sai zama ka samu tauhidur rububiyya. Me tauhidur rububiyya? Shine ifradullahi bil khalqi wal mulki wat tadbir. Fa'abudhu, fa'abudhu, sai aka samu tauhidul ibada. Ka yadda da rabbu samawati wal ardi bainahuma ne, to fa'abudhu, fa'abudhu, sai bauta ta shigo. Wasdabir li ibadatihi, kaga sai aka samu tauhidul ibada, shine uluhiyya. Hal ta'lamu lahu samiyya, kaga asma'i was sifati ya shigo. Hal ta'lamu lahu samiyya. To duk Qur'ani gaba ɗaya ayoyin ka kalle su, abin da suke kasa tauhidi uku. Misali, qul a'udhu bi rabbin nasi, ɗaya, malikin nasi, ilahin nasi. Me yasa ba a wadatu da ɗaya ba? Rabbun nas daban, rabbun nas ba za ka ce rabbun nasi daban, malikin nasi daban, ilahin nasi daban ba. A'a, rabbun nasi shine malikin nasi, shine ilahin nasi, ba uku ba ne. To amma rabbun nas an samu me? Rububiyya. Malikin nas mulk, an samu asma'i wa sifat. Ilahi uluhiyya, min al-ilahi, rabb min ar-rububiyya, asma lahul asma'ul husna. Taqsim ne na ilimi saboda a sauƙaƙa maka fahimtar Allah.
Don ba haka ba, 20 sifatan da muke karanta a ƙawa'idi, ina ganta hadisi? Wajibatun lillahi ta'ala, wa ya faɗa? Ba suna faɗa ba su ce 20 sifat, to wa ya faɗa? Wa ya ce 20? Kuma da aka rubuta aka ce akwai mumkinat da ja'izat da mustahilat, wa ya faɗa haka? Ina hadisin da ya ce akwai wasu mumkinat da wasu mustahila da wasu ja'izat? Kuma an wannan takasim ɗin ya sun fi kowa waɗannan takasim ɗin, su da suke da maratib hawa-hawa ko da martabatul me at-takhliya wat-tahliya wal fana ko. To duk waɗannan kashe-kashe, waɗannan kace zaka sai dai ka rushe ilimin gaba ɗaya. Amma idan mutum ya ce akwai abu uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, sai kawo hujja. Shi yasa da malamai suka ce farillan sallah guda 15 ne, ya suka kawo hujja. Da suka ce farillan alwala guda bakwai ne, sai suka ce anniyatu waddalilu ala zalika innamal a'malu binniyati, wa ghasalul wajhi waddalilu ala zalika faghsilu wujuhakum. Ka gani? Wal masahu ra's waddalilu ala zalika famsahu bi ru'usikum, wa ghasalul yadaini wa dalilu ala zalika faghsilu aydiyakum ila al marafiqi, wa ghasalul rajlaini wa dalilu ala zalika wa arjulakum ila al ka'baini. Suna tafiya suna ba da yasa suka ce al ilmu ma'rifatul haqqi bid dalil. Al ilmu qala Allahu qala rasuluhu in sahha. Yawa, al ilmu qala Allahu qala rasuluhu in sahha, wal ijma'u fajhad fihi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasul wa bainar ra'ayi faqihi. Al ilmu qala Allahu qala rasuluhu in sahha, wal ijma'u fajhad fihi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa bainar ra'ayi faqihi. Waɗannan ai istilahat ne na ilimi, akramakallah. Ko abin da kake karantawa brighter grammar, zaka ce part of speech guda bakwai ne. Ai ba wai ka shiga ba, an yi ne don a sauƙaƙa maka ka gane cewa akwai noun, akwai proper noun, akwai duk wannan sauƙi ne, akramakallah. To duk ilimin duniya inda ka shiga za a yi definition, za a faɗe shi lugatan, a faɗe shi istilahan. To shi Shekul Islami shehun aƙida ne, sai da ya karanta Alƙur'ani kaf, duk inda kalmar Rabbu ya zo da duk inda kalmar ilahu ya zo da duk yanzu dan an ce huwallahu lazi alimu huwa rahmanu huwa malikul quddus salamu, sai ka ce salamu daban, muminu daban. A'a, duk shine. Kasancewa Allah yana da sunaye da yawa ba yana nufin kuma Allah yana da yawa ba. Kamar yanzu a kira ka Alhaji, malam, sheik, dokta, ɗan kasuwa, gwani, duk za ka iya haɗa su. So sunayen Allah da yawa ba yana nufin Allah yana da yawa ba. Kuma istilahi na karatu a sarfu, a ilimin sarfu, a ilimin balaga, a ilimin nahawu, a ilimin aƙida, ko da ba wannan ba, aƙida ko ta ash'ariya ce, suna da 20 sifa. 20 sifan nan ba hadisi ne ya ce 20 sifa ba, malamai ne suka ce su ga iya abin da suka gano guda 20. Wani ma ya ce shi bai ma ya iya 20 ba ne, akwai ƙari. Ka gani? To wannan ina ga kawai ɓata lokaci ne. To Allah ya ba mu sa'a. Subhanaka allahumma.